Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lelewal, ma'ana farin wata, kashi na 81 na marubuciya Fatima Muhammad Gorin, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da kuwa adda ta ci gaba da taka falon har ta isa ƙofar ta nata ɓangaren, sai da ta ɗanyi adda kafin ta kutsa kanta, su Islam suka bi bayanta. Wow da suka furta ne suka ta dagowa, ita karan kanta tsarin falon ya tafi da imaninta. Ba zan iya kiyasta muku irin haduwar falon da ya kasance komai na jikinsa black ne da fari. Kiyasta irin tsarin falon gidan sarauta, asalin sarauta ta zamani ba ta gargajiya ba. TV kawai aka barka da shi da sauran kayan haɗin shi abin kallo ne. Ba a maganar dining da yanayin kujerun, masha Allah. Ɗakuna uku ne a ɓangaren da kicin da store, wanda na tsakiyar ne nata, duk da an shirya mata su. Kar ku manta Ummul Azad ma ba ta da ya mace bayan Bilkisu. So duk wani gatanta akan Bilkisu ne. Azad ya riga ya kafu da kafafuwan shi kan matsalar ido kafin matsalar ido ta same shi. Tsarin ɗakin ma abin ɗaukar hankali ne, ya haɗa har ya gaji. Akwatunan ta duk suna ɗakin, banda ƙarin wasu set ɗin da ta gani army green, bata san daga ina ba. Santin gidan kawai suke yi har ba san ma Ayan yayi gaba ba. Sa'ad da Sumayya ne suka shiga suka fita daga wani ɗakin suka koma wani. Masha Allah kawai kake ji yana tashi daga bakunan su. Zaira da aka bari a daskara a falo zubewa ta tana tuna maganganun Anti Sa'a. A fili ta furta, "Anti, ba zan iya ba." Wani irin kuka na zuwar mata, da sauri ta tashi ta shige ɓangaren ta da ya kasance nata. Shi ma ya haɗu saboda sai da aka canja mata komai kafin ta tare. Ita ma dai royals ne, sai dai gold daga falon har ɗakin kuma na kuɗin, sai dai yawan kayan da tsaruwa na Bilkisu ya fi su so ba adadi. Kuka sosai take yi, ba ƙaramin tashi hankalin ta yi ba. Ganin Bilkisu da Ayan ga yaranta tare da su, Sa'ar ko ma ta nuna ta gane ta. Da sauri ta janyo wayarta ta fara kiran Anti Sa'a. Tana ɗagawa ta ƙara ƙarfin kukanta tana cewa, "Anti, na shiga uku, sun dawo, sun dawo tare da Sa'ar. Anti, Sa'ar ko kallo bai ishe ta ba, ba kaman ma Ayan ko kallo bai yi mini ba." Anti Sa'a ce ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Zaira, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Please ki nutsu." Kuka sosai take yi saboda wani irin kishi da ya taso mata. Tunani take yi irin soyayya da suka sha a wata uku nan. Gashi yayi wani haske, ya ƙara kyau da haiba. Da kyar Anti Sa'a ta lallaba ta, ta yi shiru kafin ta ce, "Haba Zaira, kukan nan ya isa haka, haka muka yi da ke, me ya riba kukan eh?" Tun kan ya fara tunanin sayo abinci, ki ɗiba abincin da kika tanadar wanda kika yi da ke da mai aikin ki, sai ku kai musu ɓangaren su. Ki zauna ku gaisa, ki musu sannu da dawowa. Ki kira ni idan kin gama, kin ji? Tana kaiwa nan ta kashe waya, hannu ta ɗaura aka, sai kuma ta kalli jikinta, ta tuna yadda ta ga Bilkisu wata mai aji da ita. Da sauri ta miƙe ta buɗe drawer ɗinta ta fara duba kayan da za ta sauya, daga doguwar riga nylon da mata suke sawa yanzu mai yanayi da jallabiyar maza, sai mayafi da ta ɗora a kanta. Nemo doguwar rigar las ta fita ta saka, ta kuwa fito sosai, ta kafa ɗauri ita ma. Bata nemi mayafi ba, ta sako flat shoe ta fito falon zuwa ɗaya ɗakin. Ɓangaren nata da ke ɗauke da katifa katuwa sai labulaye. Ɗayan ne mai gado da wardrobe na yara guda biyu, a nufinta ɗakin Sahar kenan. Mai aikin ce zaune bakin gado tana ninke kaya. Babba ce sosai don za ta iya haifar Zaira. Da sauri ta mike tsaye tana cewa, "Hajiya, kina buƙatar wani abu ne?" Tana hatsa na fuska ta ce, "Ina abincin da kika shirya na baki?" Ta ce, "Suna kicin. Ki je ki fara ɗauko wasu abubuwan ki biyo ni." Da to ta amsa kafin ta biyo ta kicin ɗin ta wuce, yayin da ita kuma ta hakince kan kujera. Sai da ta fito da katon tire mai ɗauke da manyan kuloli biyu kafin Zaira ta miƙe ta gaba. Suna fitowa babban falon. Shi kuma yana sakkowa daga saman shi yana kallon lokacin a haɗaɗɗen agogon da ke hannun shi. Sanin da dawowa ya tsinci muryarta tana furtawa. Kallon inda ya ji sautin yayi, sai suka haɗa idanuwa. Dan murmushi ya ce, "Yawa, sannu." Har ya dan tsaya ganin bata ce komai bai sa ya gaba abin shi. Su kuwa suka wuce da tiran abincin zuwa falon Bilkisu. Lokacin suna zaune ga baki ɗayan suna hira yayin da yaran ke ta wasa. Ta shigo da sallama. Dukkan su amsa suka yi. Da sauri Bili ta tashi ta je ta karɓi tiran tana cewa, "Sannunku da shigowa." Zaira ta amsa a tsaye ta juya ta gaida da Sumayya da Addar Rufaida ba tare da ta zauna ba ta ce da sai Islam, "Sannunku." Suka ce, "Ke ma sannu." Daga haka ta juya ta fice tana maganganu.
Ne kamar ta ga kashi, sai wani yatsuna take yi yayin da yaran take a hargitse. Dama tun ranar da aka zo jeran Bilkisu ɗin take mitar ta ya za a yi family ɗin Ayan si mata haka, me yasa suka tsane ta ne? Bata taba shiga ba sai yau, kuma ta ga ya zarce falanta a kyau da ɗaukar hankali, ita da take yar gwamna. A ranta ta ce da sake. Kafin ta juya ta fice, mai aikin ce ta duka za ta gaishe su, duk suka hana ta, suka gaisa a mutunce. Ta miƙe ta ƙara saka musu sauran kayan haɗin su salad da duk abubuwan da aka haɗa da cokula da sauran abubuwan da ya dace ta kawo musu. Shi kuwa ayan da ya fita, sallama direba na gidan Babba yayi akan in an kwana biyu ko direban gidan Abba zai mai da su Islam din. Ya sha addu'o'i kafin suka fice. Motar shi ya buɗe daga gidanta ya shiga tare da yi mata ki ya ja ya fice. Motsin geje sa Bilkisu duba wayarta, sai ta miƙe ta nufi ɗakin ta. A lokacin har sun sassaka abincin ma sun fara ci. Tana shiga ɗakin ta danna kiran layin shi da ta yi saving da Nurul Kalbi. Ringing biyu ta ya ɗaga ya ce, "Baby." Ta ce, "Maman Sara ta kawo abinci ne, nace ko an kai maka, kaga baka karya ba muka fito ba." Yadda kai yana dan murmushi, a ran shi ya ce su Zahira an yi abun kai. Kafin ya ce, "Wai dama fa na fita na sama muku abin da za ku ci ne. Amma ta kyauta, bari to na leka ofis." Ta ce, "Abincin fadiya." Ya ce, "Sai na dawo." Ta ce, "Zan jira ka." Ya ce, "No please, ki ci, in na dawo sai na ci nima." A shagwaba ta ce, "A gaskiya ba zan iya ci ba tare da kai ba. Duk tsawon lokacin nan na san kai ma ba wani abin zaka ci ba." Ya ce, "To shikenan, zan tsaya a wajen cin abinci sai in ci." Shiru ta ya ce, "Yayi miki?" Ta ce, "Ba dai bai dai mini ba, amma ya zan yi? Ba na son ka zauna babu yunwa, ka ci abincin." Dafe goshin shi yana cewa daga dawowarsa a Najeriya zai fara saba alkawarin su da suka gina. "Kar ki damu, idan na dawo ki mini dukkan hukuncin da zaki mini. Ba sai na maka hukunci ba, ka tabbata dai ka ci abincin." "Shikenan, na yi alkawari insha Allah." "Shikenan, ka kula, ina son ka sosai." Shi ma ya ce haka. Daga nan ya kashe wayar, ta fito ta cire mayafin da dan kwalin, ita ma ta zauna cin abincin. Bayan sun gama a kicin ɗinta da shi ma ya gaji da haɗuwa cikin maroon kalo suka ajiye. Hira suka sake budewa, sai dariyar ce kawai take tashi. Ta ɓangaren Zaira, tana shiga ɓangaren ta ta sake kiran Anti Sa'a, tana ɗagawa ta fara complain. Ya ganta ya share ta, sannan su Bilkisu sannu kawai suka ce mata. Falon Bilkisu ya fi nata haɗuwa, ba zai yiwu ba gaskiya. Anti Sa'a ce ta ce, "Ke kam kina da hankali ko Zaira? Zaki bi ta lallami kuwa? Tun yanzu zaki fara ɗora zuciyarki hasada bayan kuma kishi? To a kul ba ruwanki da abin da ya shafe ta bayan gaisuwa ta mutunci in ya kama hira ta arziki, kina ji na? Yanzu ki mai da hankali kan mijinki, karkato kan shi gare ki. Ko yaya ne, kina ji na?" Gyada kai ta yi cikin jin zafin halin koyon kula da Bilkisu ta nuna mata. Ga kuma Little da ke kwance kan kujera da ta gani ya yi bulbul da shi ya kyara kyau. Ta ce, "Anti Sara fa ko ta nuna mata sannu. Su kuma ba wanda ya nuna musu abin da ta yi bai dace ba, bare su mun ta yin ɗaukar Little." Dariya Anti Sa'a ta ce, "Zaira, da sauranki. Ki gama da mijinki za mu yi magana an jima, yanzu babanki na jira na." Daga nan ta kashe wayarta. Zaira ce ta zabga tagumi tunanin kiran su Isha da Anti Sa'a ta yi musu tsakani ta, sai kuma ta fasa. Anti Sa'a ta yi mata ƙoƙari ba kaɗan ba, ita ta kokawa da faɗa har Abu ya daina fushi da ita, saboda ita Abu ya soya mata ga baki ɗaya furnitures ɗinta. Ita ta ƙoƙari har Ayan ya amince ta ɗauke yar aiki, sai dai babba mai hankali. Ita ke ta yaƙi wurin ganin ta gyaru, bai dace ta watsa mata ƙasa a idanuwa ba. Za ta haƙura ta bi duk wasu shawarwarinta. Shi kuwa yana isa ofis bayan ya ci abinci a wani gidan abinci. Ofis ɗin Shahid ya shiga, bai faɗa mishi yana zuwa Yola yau ba, sai ganin shi kawai yayi. Cikin farin cikin ganin shi ya miƙe rungume shi, kafin ya sake shi suka tafa. Ya ce, "Kai barista, ka ganka kuwa? Haka jinya ta maida ka ko kuma angwancin ne?" Murmushi yana zama ya ce, "Sai dai angwancin ya samura da yara." Shahid na zama shi ma kan kujerar da ke fuskanta Ayan ɗin ya ce, "Duk suna lafiya fa. Ina amarya?" Cikin gajiya da kallon da Shahid ɗin ke mishi ya ce, "Kai, bana son iskanci fa, ya zaka zauna kai ta kallon mutum sai ka ce ka yi ajiyar abu a jikina?" Dariya sosai Shahid ya ce, "Wallahi ba zan daina kallon ka ba sai na gamsu da lalle kai ne dai Ayan. Kai wannan kyau da kiba ga haiba, ka wani ƙara saje da gemu, sannan ga murmushi ya arha. Anya ba auren nan zan zo in ƙara ba ni ma kuwa?" Dariya ne yana girgiza kai. Shahid sai siririyar dariya ke mai. Ya ce, Ba wannan ba, babban abin da ya kano ofis yau fa, ina son in shigar da ƙarar Ilyasu da Amina a yau, nake son sammaci ya isar musu. Shaidu ya ce, shegen kaya, za ka yi musu diran mikiya kenan, tunda na ga da wani energy ka dawo. Kawai kes kake so ka fuskanta. Tsaye miki ya ce, ba zan yi ba, ɗan rainin hankali. Kana cewa wani in zo in muce ga wani kes bayan wannan kes ɗin da zan yi. Ba zan riƙa barin matata ita kaɗai ba. In tafi wata ina daɗewa ya riƙa barin ta dawa. Kaga tafiya ta, ina gama abin da ya Kano ofis sai gida. Dariya sosai Shahid ke yi, shi ko ya fice yana murmushi. Irin yanda Shahid yake mai tsiya haka, sai ka ce wani ya ga sabon mutum. Kowa ya mamakin Ayan yake yi. Ko sakatari ɗin shi da masinja sai kallon shi suke yi sosai. Shahid ya farin cikin samun sauyi a rayuwar abokin shi. Tun yana murmushi, daga ƙarshe miƙewa ya nufi ofis ɗin Ayan ɗin yana cewa, kai ban gaji da ganin shi ba. Sa'ad da Sumayya ba su bar gidan ba sai yamma likis, bayan sun sake gyara ɓangaren Bilkisu ɗin, suka sassaka turaren wuta da air freshener. Ɗakin damanta ta saukar da su Islam, yayin da ta kai kayan Sa'ar na hagu. A can ta yawa Little wanka, bayan ta shirya shi ta kamo Sa'ar mate mata. Suto ta je sai ta ga shi a shaƙe yake da kayan abinci. Ɗakin su Islam ta tafi ta zauna tana cewa, me za mu girka ne mara nauyi? Nana ta ce, ko Arish ne. Ai yayi da daddare kam. Islam ta mike ta ce, bari na ɗora mana, Allah ya sa akwai kifi. Bilkisu ta ce, yi akwai, na gani a can. Ni kuwa bari in watsa ruwa. Ayya na zo ki taya ni shirya kayan nan. Binta Nana ta yi yayin da Islam ta ɗauki wayar ta ta kicin. Da taimakon Nana suka shirya drawer ɗin tas, sai da suka cika wasu kayan ba su shiga ba drawer da ke ɗakin Sa'ar ta kai duka akwatunan da sauran kayan. Army green ɗin ta jere su daga sama sai ya kaman kwalliya saboda ɗakin ma army green ne. Ta zuba na auren ta ciki. Na saman ne ta bar duk sauran kayan a ciki. Sai da suka gama ta wanka bata fito ba aka kira magarba. Alwala ce kawai ta fito, doguwar riga ta saka ta sallah kafin ta zauna ta shirya kanta tsaf. Ta yi ruwan turare saboda sanin son kamshin shi, musamman wanda ke fitowa daga jikinta. Wata gown yar Turkish ta ɗauka da bata kai mata ƙasa ba, mai hannu ɗaya ce bel a daidai cikinta. Kalar ta ja ce, ta yi mugun hawa fatar ta. Ita ba gwanar kwalliya ba ce, amma haka kawai ta ɗauki kayan kwalliyar ta ce bari ta yi kaɗan. Ai kuwa sun haska ta sosai. Gashin kanta shi ma ta gyara shi ta sa mishi ƙaramin ribbon. Fitowa ta yi falon sai Islam suna zaune suna kallon series. A wayarta ta fito tana tura mishi message a wayar shi. Tambayar shi ta a waya cewa, ka dawo ne? Ya ce, i na dawo, ina ɓangare na yanzu haka. Yau kin ga mutane shine kika share ni ko? Sai da ta murmusa ta ce, ba haka ba ne, ga hannun zuwa ɓangaren naka. Ya ce, to shikenan. Murmushi ta kuma yi bayan ta tura mishi. Tambaya ta amsa ta ce, ban san hanya ba. Da sauri ya turo mata, zan nuna miki. Bai jira amsa ta baya idan na kiranta, miƙewa ta je ɗakin ta ta ɗauki hijabi a har ƙasa ta saka ta fito. Ta ce, Islam, abincin yaya fa? Ta ce, na saka mishi a wani dark and brown ɗin kula, zaki ganta a karama, na haɗa miki komai ma. Ta ce, na gode. Kafin ta shiga kicin ɗin aikuwa ta haɗa komai, yana zaune kan kicin island da tire, ƙaramin plate, spoon da fork a hannu. Wayan na kunnanta ta ce, gani nan fa a babban falo. Da taimakon shi ta haura haɗaɗɗen falon da ya tsaru iya tsaruwa, ƙofofi uku ta gani. Ɗaya a dama, ɗaya a hagu, ga kuma wata a tsakiya. Na tsakiya shi ta shiga, nan take ganin ya dace da na Ayan. Ya haɗu iya haɗuwa, komai na cikin ɗaki fari ne kal. Shiga ta ta ajiye tire ɗin a kan center table wanda shi ma fari ne. Tana shiga ta ji an riƙo hannunta ana cewa, "I miss you." Juyowa ta tana murmushi ta ce, ni ma haka. Anya kuwa baby, da gaske kike? Da gaske nake mana. Kai missing ɗina, ni ma haka ne missing ɗinka. Kin yi kyau irin wannan kwalliya haka. Sun koyar da kanta ta yi tana mai cike da jin kunyar shi. Murmushi ya saki yana mamakin kunyarta, kuma yana son kunyarta ta har yanzu bata daina jin kunyar shi ba. In yi wata magana, limshe ido ya buɗe ya ce, ina tsananin son ki matata, kin san da haka ko? Kaga kaka fara wannan zancen. Abincinka yana dining, kar ya sanyi. To ai gaskiya na faɗa, sannan kuma ba nuna mini kwalliyar ba. Hijabin ya kama ya cire ya kalli kayan da ta sa. Gaskiya ba ƙaramin kyau kika yi ba.
Za ta ba shi amsa kenan aka kiran isha'i. Ta ce to ya kamata ka je masallaci, in ka dawo sai ka ci abincin. Da ƙyar ta ƙoƙari ta tura shi masallaci domin yin sallar isha, ita kuma ta gabatar da ta sallah a cikin ɗakin nashi. Sai da ya dawo daga sallar ne ta zuba mishi abincin, yana ci yana mata hira, yake cewa an turawa su Ilyas sammaci fa, ranar Friday za mu fara zama a kotu. Da sauri ta kalle shi, tsoro ya bayyana a fuskarta, za ta yi magana kenan aka turo ƙofar falon aka shigo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.